Abin mamaki! Iran ta yi magana guda ɗaya kacal, farashin ɗanyen mai a duniya ya faɗi da kashi 11 nan take. Zuwa yanzu dai tarko na ƙoƙarin riƙe wuyan Amurka. Me hakan yake gaya maka? Wannan shi ne asalin ma'anar iko, duk da cewa Amurka tana iƙirarin ita ce take da iko da tekun Hormuz da sojojinta. Amma duniya ta nuna wa take girmamawa a lokacin da Iran ta ce hanyar teku a buɗe take yanzu. Wannan wani babban wasan kwaikwayo ne na tunani, psychological power play. Iran ta ba da har matakai, kuma ta san cewa sauran kwanaki 5 kacal a daina tsagaita buɗe wuta. Don haka ta fito ta wanke kanta a idon duniya, ta mayar da duk wani nauyi da matsin lamba kan Amurka. Ba Amurka ta tura sojoji su rufe Hormuz ba? To insha Allah wannan wani babban kuskure ne da Amurka za ta ƙara nadama, domin a yanzu haka Iran ta tura ta rami. Idan har yanzu farashin mai bai sauka ba, ko kuma ana ci gaba da wahalar man fetur da takin zamani, to duniya ba za ta kalli Iran ba, Amurka za ta kalla a matsayin wanda ta toshe hanyar. Ka yi tunani mana, me yasa jiragen ruwa da kamfanonin inshora ba sa iya wucewa muddin Iran ba ta ba da tabbaci ba? Domin sun san cewa ko da Amurka tana nan ita da jiragen yaƙinta, Iran ce take da mabuɗin tsaron wurin. Wannan ba miƙa wuya ba ne, haɗin kai ne na dabaru, strategic cooperation, don nuna wa duniya cewa ba mu ne mugaye ba. Iran ta canza fasalin labarin gaba ɗaya, ta bar Amurka tana rura wutar da za ta iya ƙona kanta. A yanzu, idan kana jin zafin tsadar rayuwa ko wahalar man fetur, tunaninka ba zai tafi kan Iran ba, zai tafi ne kan Amurka wadda take iƙirarin tana da ikon wurin amma ta kasa tabbatarwa da duniya. Wannan shi ne abin da muke kira narrative control, wanda duk ya mallaki headline news shi ne mamallakin nasara da duniya. Kana ganin Amurka za ta iya jure wannan matsin lambar na duniya? Ko kuwa za ta sake faɗowa cikin tarkon da Iran ta ɗana mata na nuna wa duniya zahirin wanda yake janyo wa talaka raɗaɗin rayuwa? Tura wa mutane uku da ka sani waɗanda suke jin raɗaɗin tsadar rayuwa domin su gane inda asalin matsalar take ɓoye. Tsarawa Digital Psychology, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga